Je gidan malamin boka ta tsuguna wurin shi ba, amma tana safi cikin gidanta bata sani ba. Kuma yan uwayenmu mata ke samu wannan safi. Shi ne me Musulunci ya shimfida mana yadda mace za ta zauna da mijinta, rayuwan da mace za ta yi da mijinta, hakkin miji da ke kan mata, hakkin mata da ke kan miji, domin yadda za a zauna zama ya kyau. Amma yau da matan kuma da mazan mafi yawanci, saboda har wa yau rayuwan duniya ya bari kowa bai ba da wajibin shi, kowa na yin abin da ya ga dama ne, kowa na yin abin da yake so ne. Shi sa ya bar yau mafi yawancin mataye suna son su yi abin da za su yi su shawo kan mijinsu. Wata gidan boka take zuwa don ta sha kan mijinta, ta shanye shi, kamar da na ce ya zama mijinta ce. Kowa da inda yake shiga. Amma kan mu nisa, akwai wani abubuwan da mata suke yi yau. Yar uwa, idan baki san haramu ba ne, ki yi ƙoƙari ki gane kaman haramu ne. Idan baki san kina hada Allah da wani ba ne, ki gane yau kaman hada Allah da wani ne, ba daidai ba ne. Akwai mata da ke yawo suna saye ma mata jigida, jigidan sa wanga. Wannan jigidan nan za a sayar ma mace a bata ta sa, wai in kika sa wannan jigidan nan, wannan jigida zai kama hankalin mijinki. Wannan jigida zai kama hankalin mijinki. Subhanallah. Ba girki kika yi kika bashi ya ci ya ji daɗi ba, ba kalamai masu kyau ne kika bashi ya ci ya ji daɗi ba, ba ibada ne kyau ne kika yi kika bashi ya ci ya gani ya ji daɗi ba, ba tarbiyyar 'ya'yan shi mai kyau ba, ba zama da dangin shi mai kyau ne kika yi ya gani ya ji daɗi ba. Haka kawai ki doko wannan jigidan nan ki sa, wannan jigidan nan shi ya ba mijinki kwanciyar hankali har ya yarda da ke. Yar uwa, me hankalinki ke baki? Hankalinki na yadda kaman shin ba safi ba ne? Jigida kawai ki sa ya ɗauki hankalin mijinki. Wannan babban haramu ne, ‘yar uwata, babban haramu ne. Na biyu, akwai matan da suke yawo suna sai da krado, suna sai da krado, ba kowa ke fahimtar krado ba, suna sai da shafi, wannan shafin nan kwaɗon nan da ake dannawa a sa. Idan kika sai wannan shafin, za ta biyo ki cikin gidanki da shi, tana aje da kayan ta siyar miki. Bayan kin sayi wannan shafin nan, sai ki buɗe shafin, ki tona rami, ki gaya abin da kike so mijinki ya yi miki duka. Idan kika faɗi abin da kike so ya yi, ki gaya yadda kike son ya zama, yadda kike son ya yi, sai ki sa ki faɗi. In kin kare shi, ki kulle wannan shafin nan, ki tone rami ki bisa. Subhanallah, matan musulmi, wai an fito da shi China ko an fito da shi India ne, Ko ina aka fito da shi? Ina faɗi muku abin da na gani ne, yan uwaye. Kuma na san barjan mata suna yi. Akwai wanda aka saye ma wannan krado, wannan shafi, ta ɗauko shafin ta zo ta ba wata almajirana, ta zo ta tambaye ni yin haka yana da kyau. Mata da yawa suna yi. Yar uwa, kika yi haka baki saya kan hanyar da Allah ya ajiye ki ba. Akwai masu yawon sai da magani wai cikin buta, kuma wai butan roba, ban ga wannan ba. Amma mata wai suna amfani da shi, ko roba ni ko kyan shi ne, za ki dafa wannan maganin, kina salki da wannan maganin nan. Idan kin yi haka, sai abin da mijinki ya ce. Kin ga ba gindin boka kika je ba, amma in ta kasance haka, yar uwa, kin sai da imanin kin ba shi ta ne. Yan waye, mu ji tsoron Allah. Mata, mu ji tsoron Allah. Iyaye, mu ji tsoron Allah. Mu fadakar da 'ya'yanmu. Mafi yawanci ‘ya'ya matasa amare-amare su ne ake samu da irin wannan yaudara. Kuma ana samun wasu manyan matan da ba su da imani, ba su da addini tare da su, ba su san musulunci ba, kuma su ke yawo suna sayar waɗanga kaya da sunan musulunci, suna ba ‘ya'ya mata suna amfani da shi. Mu ji tsoron Allah. Akwai odiyon da na ji wanda wata take gwada ma 'yar uwarta yanda za ta yi magani, za ta karɓi magani, tana sai da wannan maganin, Yarbawa wai suke sayarwa. In kika karɓi wannan magani, me shi ta karɓi, tana gaya mata, mata da yawa na san suna yi, tana rantsuwa ta ce ta yi ta ga kyan shi. Ta samu reza ta sage farjinta wuri uku, ta sa wannan maganin nan, mijinta ba shi ba wata mata kuma. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan waye musulmi, me kike so? Wane abu kike so ya fi wanda ke wurin Allah? Ku ji tsoron Allah. Ji tsoron ranar da za ki koma wurin Allah. Ji tsoron ranar tsayuwanki da Allah. Kuma tana ce idan kin ka yi, ki duba da kyau fa, bayan shi baki hushi da mijinki, domin ko kin rabu da shi, kika je kika yi sabon aure, shi dai doko tabarmar shi ya zo ya kwanta kofan gidanki. Yar uwa, akwai burgewa cikin wannan magani, amma shaitan yuzayyinu lahum a'malahum, shaitan na kawaita musu wannan abin da suke yi suna jin daɗi. Yan waye, iyaye, aiki na gabanmu. Shaitani shi kowane hanya ya yi imani sai ya same mu. Ya gaya ma Allah, ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن أيمانهم وعن شمائلهم وعن يمينهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Haka shaitan ya gaya ma Ubangiji, Da Allah ya la'anci shetan,